الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili namu na kiwon lafiya na Wisal Hausa TV. Ni Dr. Muhammad Ibrahim Abubakar nake muku fatan alheri. Idan ba ku manta ba, a lokacin da ya wuce mun fara darasi akan cutar zazzaɓin ciwon typhoid. To insha Allah yau za mu ci gaba a inda muka tsaya. Mun tattauna game da yadda na farko mun magana akan ita dai ciwon typhoid, menene cutar typhoid. Mun kuma gaya muku cewa bacteria ce, wata ƙanƙanuwar halitta wadda ke sanadin wannan ciwo. Sannan kuma mun gaya muku cewa yawanci ita cutar typhoid ana samun ta ne ta hanyar masu fama da ciwon ko kuma waɗanda suke ɗauke da ita bacteria a jikinsu amma ba sa ciwo. Kuma idan suka yi fitsari ko suka yi ba haya ya gurɓata abinci ko kuma abin sha, watakan ruwa ko kuma wani abin sha daban, to ta haka ita wannan bacteria take samu ta shiga cikin jikin mutum. Daga nan sai ta fara yaɗuwa. Mun kuma tattauna har mun gaya muku alamomin ita wannan cuta ta typhoid. Mun dai gaya muku cewa zazzaɓi shine babban abin da ya fi shahara a cutar. Banda dai akwai sauran wasu abubuwa daban-daban. To a yau za mu ci gaba, za mu tattauna akan matsalolin da ita wannan cuta ta zazzaɓin ciwon typhoid yake jawo ma mutum. Ita cuta ce wadda muka gaya muku cewa tana da haɗari sosai, tana kuma iya jawo wasu matsaloli wanda takan ma iya sa mutum ya rasa ransa. Cutar zazzaɓin typhoid takan iya sanadin ɓarkewar jijiyar jini a ciki. Watakan jijiyar jini daga cikin ciki za ta iya ɓarkewa saboda ta sanadin wannan cuta, saboda wannan ƙanƙanuwar halitta. Idan ta ɓarke, jini zai dinga tsiyaya daga a cikin ciki. Matsalar shi ba gani ake ba. Ƙila da a ce ta waje ne za ka ga cewa eh, ga jini nan na fita a jikinka, sai kai wani abu. To amma shi wannan daga ciki ne za ta kawo, sai jinin ya dinga tsiyaya a hankali a hankali. To wannan ita ce matsala ta farko da za ta iya jawo ma mutum. Sa'an nan za ta iya jawo fashewar 'yan hanji. Kamar yadda muka ce muku, ita wannan takan tsallaka, ita ƙwayar cutar takan tsallaka ta shiga cikin bangon 'yan hanji daidai inda matatar da ke tace su ƙwayoyin cuta. Daga nan ita in ta shiga sai kawai sai ta yaɗuwa, tana ƙaruwa, to har ta kai ga ta fasa shi ɗan hanjin. To idan ta fasa ɗan hanji, daga nan sai kayan da ke cikin 'yan hanjin sai su dinga tsiyayewa su ma. Sai ya zama a cikin ciki, wanda ya kamata a ce komai yana tsaftace kuma yana cikin inda yake.
To sai ya zama wannan fashewar 'yan hanjin ya sa abubuwa wanda suke cikin 'yan hanji kaman abinci ko kuma kashi wanda suke cikin 'yan hanjin sai su fara fitowa, wanda kuma a ciki wasu akwai abubuwa da yake ɗauke da shi kamar waɗannan ƙwayoyin cuta wanda dama ƙila suna zaman su lafiya a cikin 'yan hanjin. To amma da aka fiddo su yanzu sai ya zama sun zama wani wuri ne daban wanda kuma za su iya jawo babban matsala a wurin. To hakan dai yana jawo cuta mai tsanani da kuma taruwar ruwan kashi da ƙwayoyin cuta iri-iri a cikin ciki. Daga nan ƙwayoyin cuta kuma za su shiga jijiyoyin jini, sai a ɗauke su. Idan jini na malala ta cikin waɗannan jijiyoyin, sai su kuma su zo su samu su shiga, sai jini ya tafi da su wurare daban-daban, ya kai su cikin ƙoda, ya kai su gaɓoɓin jiki, ya kai su cikin ƙasusuwa, ya kai su cikin ƙwaƙwalwa da su maɗaciya. Wannan matsala an lura tana faruwa ne a cikin sati na uku da fara ciwon typhoid. Watakan idan ciwo ya fara tun daga satin farko da mutum ya fara jin ciwo, abubuwan da ke faruwa, misali satin farko mun ce ana samun zazzaɓi da su ciwon kai, ciwon gaba. Idan aka kai sati na biyu akan samu shi wannan, in sati biyu ya kusan ƙarewa za a samu ruɗewa da suma da sauransu, banda su gudawa da kumburewar ciki. To idan aka shiga sati na uku, in ba a yi komai ba, ba a sha magani ba, to mutum yana cikin haɗarin samun waɗannan matsaloli da muka yi bayanin su na cewa za a iya samun ɓarkewar jijiyar jini, jini ya dinga zuba, ko kuma a samu fashewar ɗan hanji. Daga nan kayan 'yan hanjin su fito, a samu taruwar ruwan kashi a cikin ciki da ƙwayoyin cuta. To amma wata matsalar kuma da akan samu shine bayan shi marar lafiya ya sha magani, a ce misali duk waɗancan abubuwan ba su faru ba, marar lafiya ya samu magani ya fara sha, ya sha ya ma samu sauƙi. To a wasu lokuta ita ƙwayar cutar, maimakon magungunan su kashe ta ta rabu da jikin mutum, to sai ya zama ta samu wuri ta ci gaba da zama a cikin jikin mutum. To shi ɗin ne ake ce ma, watakan irin waɗannan mutane ake ce ma carrier. Carrier watakan dai a turanci carrier kenan, ko kuma in za mu fassara abun kai tsaye muna iya cewa kamar ɗan dako kenan. Watakan shi kawai yana dakon ita wannan ƙwayar cuta, amma ba ta yi masa komai, tana jikin shi yana yawo da ita, sai dai ya dinga raba ma mutane yana jawo musu ciwo. A duk lokacin da irin waɗannan 'yan dako suka yi fitsari ko suka yi ba haya ko bayan gari, suna fitar da ita wannan ƙwayar cuta ta typhoid daga jikinsu. Sa'annan kuma shi fitsarin ko kuma ba hayan in ya je gurɓata abinci ko ruwan sha, daga nan sai wani ya ɗauki ita wannan cuta ta typhoid. Kuma bincike ya nuna cewa yara ƙanana da kuma mata su suka fi samun irin wannan matsala na zama 'yan dakon ita wannan cuta ta typhoid. To kaga wannan haɗari ne sosai, saboda yawanci mata su ne masu haɗa abinci. In mace bata sani ba ƙila tana da cutar, tana da ƙwayan cutar a jikinta, takan zagaya, ƙila tana kicin tana muku abinci, sai ta Ta ɗan ruga ta shiga ta je bayan gida, ta fito ƙila kuma ba ta wanke hannuwanta da kyau ba ne, ta ɗauki salad ta fara yankawa, ta gama shirya muku ta kawo muku kai da baƙi. Kuna ci shi kenan sai a samu abun ya yaɗu. To wane hanyoyi za mu bi don mu magance irin cutar typhoid? Mutum an yana da cuta ta typhoid, wace hanya za a bi a yi maganinta? To da farko dai in mutum ya je asibiti za a ɗibi jininsa, especially watakan musamman wanda ake tunanin cewa yana da cutar typhoid ɗin. Ake tsammanin cewa lallai ƙila wannan zazzaɓi da yake ƙila typhoid ne. To sai a ɗibi jininsa da bayan garinsa da kuma fitsarinsa, sai a yi gwaji irin na asibiti domin a tabbatar cewa eh, akwai ita wannan ƙwayar cuta a jikinsa. To bayan idan an yi an tabbatar cewa akwai cutar, to akwai maganin cutar zazzaɓin typhoid wanda ake kira antibiotic da turanci. Akwai su iri daban-daban. Akwai nau'in da ake sha ta baki, su wannan ƙwayoyi na antibiotic, watakan akwai waɗanda ƙwaya ce tablet, akwai kuma capsule da sauransu wanda duk za a ba mutum ne ya dinga sha ta bakinsa. Sannan akwai kuma allura wadda ake yi domin mutum a warkar da shi. Amma ita wannan allura ana yi ma mutum ne idan ciwon ya yi tsanani yadda ba zai iya shan magani da baki ba. Za a sha maganin shi wannan magani antibiotic da ake ba da na ciwon zazzaɓin typhoid, akan sha shi tsawon kwana 7 har zuwa kwana 21. Ya danganta da irin maganin da aka sha. Akwai waɗanda in ka sha su na kwana 7 ya isa. Akwai wasu kuma dole ka sha har sai ka yi kwana 21 kana sha kan nan za ka gama. Amma kamar yadda muka yi bayani daga baya na cewa matsala za ta iya faruwa, ƙila ɓarkewar 'yan hanji ko jijiyar jini. To idan wannan matsala ta faru, to dole ne fa a yi ma mutum tiyata. Saboda dole a buɗe cikinsa a je a gyara inda hanji ya fashe, a ɗinke, a kuma tsaftace cikin ciki domin a hana cututtuka yaɗuwa ya zama mutum ya samu tsananin ciwo. Duk da haka kuma mu sani cewa fara shan magani da wuri yana hana aukuwar matsaloli. Watakan idan mutum tun satin farko daga fara ciwonsa aka fara shan magani, watakan ya je asibiti aka bincika aka ce eh, typhoid ce, ya fara shan magani tun satin farko da ciwon ya faru, to yana hana samun matsalolin da muka tattauna na ciki da ake samu. Sa'an nan kuma yana rage haɗarin rasa rai daga ita wannan cuta. To ta yaya za ka bi ka kare kanka daga samun ita wannan cutar zazzaɓin typhoid? To na farko dai dole mutum ya kula da irin abubuwan da yake ci ko yake sha. Saboda duk abin da ya gurɓata zai iya jawo ma mutum matsala babba. So in mutum misali ka je ka siyo salad a kan hanya, in za ka zo ka ci ne, to dole a wanke shi a gyara shi sosai. In ka so duk dai waɗannan kayan ganyaye ko kuma 'ya'yan itace, to yana da kyau a kula sosai wajen gyara su kafin a fara ci. Haka ruwa ko ƙanƙara. Idan mutum yana zuwa ya sayo ruwa a waje, to ya tabbatar yana sayan na kirki, ko kuma in ya zo ya kawo gida ya dafa ya huce kan nan ya sha.
Babban matsala kamar wurin masu yin ƙanƙara ɗin nan, za ka ga ƙila masu haɗa ƙanƙarar suna tsoma hannunsu a cikin ruwa, ko kuma ruwan ba a san inda aka samo shi ba, ko kuma an sa shi a cikin robobi manya wanda ake ɗiba a ciki, wanda su kansu ba cikin tsafta suke ba. Ko kuma akwai wasu wurare wanda ƙila ma suna yin su a kusa da toilet ne. To kaga duk ta haka zai iya yaɗa abun ga kai ka je ka so ƙanƙara kana murna ka za ka rage zafin rana, kana zuwa ka tsoma a cikin ruwanka ba ka san tana cike da typhoid ba. Da ka sha kuma shi kenan sai ta fara yaɗuwa. To saboda haka babban abin dai da mutum zai fara yi shine kula da abubuwan da yake ci ko yake sha. Sa'an nan akwai rigakafin cutar typhoid wadda har kala biyu ce ma. Akwai rigakafi wadda ake badawa ta baki, watakan kamar ruwa ne ake ɗiga ma mutum ya sha ta baki. Sa'annan akwai kuma rigakafi allura, allurar rigakafi. Shi rigakafi wanda ake sha da baki ana ba mutum ya sha sau huɗu a cikin sati ɗaya. Watakan za a baka ka sha na ranar farko, daga nan rana ta uku, sannan sai rana ta biyar, sai rana ta bakwai. 1, 3, 5, 7. To idan ka sha haka guda huɗun nan a sati guda, shi kenan ka sha ƙimar da ake buƙata ka sha. Sa'an nan ba za ka ƙara neman rigakafin typhoid ba sai bayan shekara 5. Watakan wannan in ka sha na kwana huɗun nan, to zai iya baka kariya daga typhoid har na shekara 5. Bayan shekara 5 sai ka ƙara kuma ka ƙara sha haka sau huɗu. Ita kuma allurar rigakafi wadda ake ta typhoid ana yin ta ne sau ɗaya kawai. Ba kamar waccan ba da za ka sha kwana 4. A wannan allura ƙwaya ɗaya ce za a yi maka. Idan aka yi kuma shi kenan ba za ka ƙara buƙatar wata allurar ba sai bayan shekara 2. Bayan shekara 2 in ka ana buƙata kuma sai a sake don a kare kai. To daga ƙarshe mun gani cewa shi dai zazzaɓin typhoid cuta ce mai tsanani wadda ake kamuwa da ita ta hanyar rashin tsafta ko kuma ta hanyar muhalli mara tsafta. Duk mun yi waɗannan bayanin yadda mutum zai iya kama ta, ta idan muhalli baya da kyau zai gurɓata abincin da ake ci ko abin shan da ake sha, sai a kamu da cutar. Sa'annan mun kuma gaya muku cewa ana iya kare kai daga cutar ta hanyar kula da abincin da ake ci da kuma yin rigakafi, allura ko kuma rigakafi na sha. To, domin ƙarin bayani, in kuna buƙatar wani ƙarin bayani ko kuma kuna son ku tuntuɓe ni, za ku iya shiga wannan adireshi na yanar gizo, watakan www.healthnatija.com. Idan ka zo duk akwai bayanai sosai wanda mutum zai iya karantawa da kanshi ko kuma zai iya barin saƙo a rubuce wanda daga nan za mu amsa mashi ko dai tambaya ko kuma bayaninsa. To insha Allah mun kawo ƙarshen shi wannan shiri a yau. Mun gode muku ƙwarai da kuka saurare mu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Muna Kuma sa ran za ku sake bin mu a wani shirin insha Allah. Mun gode ƙwarai.
الذي خلقني فهو يهدين. والذي هو يطعمني ويسقين. وإذا مرضت فهو